To Ka'aba tana nan bata motsa daga inda take ba har sai da Allah ya saukar da ruwan dufana. Shine malamai suka ce a ruwan dufana Ka'aba daga nan ita ma ta samu rushewar farko. A lokacin da aka yi ruwan dufana, ruwan da Allah madaukakin sarki ya sanar ya ce ya saukar da shi ko? Allah ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Allah ya ce mun turo annabi Nuhu ya shekara 950 yana kiran mutane zuwa ga Allah. Bayan yi wannan shekaru kuma sai yayi wato sai Allah ya saukar da ruwan tufana. Tufanan da aka saukar dukkanin wanda suke a wannan zamani a wannan duniya sai da Allah ya halakar da su, sai waɗanda suka hau jirgin annabi Nuhu. To a nan gurin ita ma Ka'aba ta sake samun damuwa. Damuwar da ta samu wato shine ta rushe. To sai bayansa wasu ka ce annabi Shisu ne, wasu ka ce a wanda daga cikin annabawan Allah ne ya sake gina ta. Kamar dai rajiyin zance daga nan gurin yau da gobe yau da gobe Ka'aba ta tafi, shikenan aka rasar da ita. Har sai lokacin Annabi Ibrahim, lokacin da Ubangiji madaukakin sarki ya ga Annabi Ibrahim cewa ina da ɗaki a guri kaza daidai kaza, ka je ka tayar da ɗakin. Shine Allah yake gaya mana wa iz yarfa'u Ibrahim alqawaida min albayti wa Isma'ila rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'il suka zo suka zauna suka dawo da ginin Ka'aba. Ka'aba ta tashi. Lokacin da Ka'aba ta tashi sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya ce yanzu ka gama gina ɗakin Ka'aba, abinda nake so Annabi Ibrahim shine ka kirawo halitta ta taho zuwa ga bautar Allah, su zo ɗakin Allah a zo a yi aikin hajji da ibada a cikinsa. Sai Annabi Ibrahim lokacin da Ubangiji ya umarce shi, sai Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji, kaifa sauti, yaya sauti na zai iya isuwa zuwa gurin mutane? Ai ya Ubangiji, sauti na ba zai iya isa ije ga duk inda ake so ije ba. Lokacin da ya faɗa musu wannan, ya faɗa sai Ubangiji madaukakin sarki ce mar nada Ibrahim, kai dai kira kawai, kira, wa alainal balagh, ni kuma ni zan isar da sautin ya je duk inda ake so ya je. An ce Annabi Ibrahim sai ya kalli gabas, kudu, arewa, yamma, sasannin nan guda huɗu duka ya kalle su. Annabi Ibrahim sai ya ce ya ayyuhan nas inna rabbakum qad ittakhadha baitan fahajjuhu. Sai ya ce ya ku mutane, lalle ku sani Ubangijinku ya riƙi ɗaki, to ku zo ku yi wannan aikin haji, ma'ana ku zo ku ziyarci ɗakin ku yi ibada ta aikin haji. Nabi Ibrahim yana faɗan wannan sautin sai ratsa duk duniya. Wasu malamai suka ce ba duniya kawai ya je ba, ya je ne cikin mahaifar iyaye mata da tsatso na iyaye maza. Tun da ya ce ya yi nas, ya ku mutane, to duk kauni da ya faɗa ta ji. So da haka a nan gurin wasu suka amsa, wasu ba su amsa ba. Gwargwadon amsawarka gwargwadon zuwanka. Yasa ake cewa mutum ya amsa kiran Annabi Ibrahim sai ya je ya ziyarci ɗakin Allah. To Allah mun gode mun amsa, kuma Allah kai ta maimaita mana. Allah ka samu amso da yawa, yadda ƙofa ta buɗe kawai ayi ta me, ayi ta zuwa, ayi ta zuwa. Bayan da Annabi Ibrahim alayhi salam yayi kira, sai kuma ya ce Allah ya gaya masa to ga kiran nan Alƙur'ani, wa azzim fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Bayan da ya kwalla wannan kira, sai Annabi Ibrahim ya ce to ya Ubangiji, Mutane za su dinga zuwa wannan gari, ga halin da garin yake ciki, ba ya iya noma, balle ma ya samo wa da bakin da suka zo abincin da za su ci. Sai Annabi Ibrahim ya sake roƙon Allah, ya ce rabbi ja'al hazal balada aminan, ya Ubangiji ka sanya wannan gari ya zama amintaccen gari, warzuq ahlahu minas samarati, Allah kuma ka azarta wannan gari da 'ya'yan itatuwa. Shine 'ya'yan itatuwa ya hada da abincin da ake nomawa a ci da kuma kayan marmari. Mana mana minhum billah wal yawmil akhir, da ya ba da gaskiya da Allah a cikin su da ranar lahira. Yace qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan summa tarruhu ila azabin nar wa bisal masir. Allah ya ce ya Ubangiji, Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji, wanda suka kafirce ma fa umatti'uhu, su ma Allah ka jiyar da su daɗin ɗan kaɗan, in suka ji daga nan gurin kuma Allah ya jefa su cikin wutar jahannama, wanda wannan ita ce mafi munin makoma. Annabi Ibrahim ya tada ɗakin Allah. A cikin ginin da yake ne shine aka fitar da gurin da ake ce man maqami Ibrahim, inda Annabi Ibrahim ya hau kan wani dutse ya tsaya, Annabi Ismail yana taya shi ana miƙawa. Tsayuwar da ya akai sai sawun ƙafarsa ya fito akan dutsen. Wannan sawun ƙafar da ya fito akan dutse shine aka cire shi, yanzu aka sa shi cikin wani gilas na ƙarfe, yana nan sunan gun maqami Ibrahim, kamar yadda Allah ya ce wattakhadhu min maqami Ibrahim mi musalla. Sai zamana nan gurin ya zama gurin da bayi da ƙaunu in ta je gun to za ta riƙa ta dinga gabatar da mi, ta dinga gabatar da sallar ta na nafila. Lalle an so mutumin da ya umara ko aikin hajji ya je zai yi tawafinsa na umara ko tawaful ifada ko kuma tawaful wada'i, in zai yi sallah nafila raka'a biyu bayan ya gama zagaye ɗakin Allah bakwai, to ya tsaya a santar maqami Ibrahim yayi sallah nafila raka'a biyu. Dan haka Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Saboda haka wannan guri shine gurin da Annabi Ibrahim ya tsaya. Kaaba tana da ƙofa guda biyu, ƙofar ta biyu ce. Akwai ƙofa ta shiga, akwai kuma wata ƙaramar ƙofa a bayanta. Nan ƙofar ita ake kira babu tauba. Daga baya an toshe ta kila saboda dalilai da yawa da malamai suka yi magana a kai na dalilin toshe ƙofar a baya, ana ce mata babu taubati. Amma dai a jikin Ka'aba akwai wasu gurare guda biyar wanda suke da matuƙar muhimmanci ga mutumin da Allah ya bashi damar ya je, to ya tsaya a gurin ya yi ibada ya roki Allah, saboda akwai ijaba a gun. Na farko akwai gun da ake ce masa multazam. Multazam guri ne a jikin gefen Ka'aba yake, ƙofar Ka'aba. Yana kusa da wato yana kusa da Hajar al-Aswadi. Guri ne da idan mutum ya je zai shiga, ya ɗora ƙirjinsa a gun, ya kalle juyar da hannunsa ɓangaren hagu, to duk abin da ya roki Allah baya sauka daga wannan kan gurin, kafin ya sauka Allah yake ba shi bukatarsa. Take yanke ake nan, ba a cewa a jira, kawai ana yi faɗe da amsawa ake a gurin. Sannan na biyu akwai wato babu tauba ɗin. Ƙofar Ka'aba bayanta, saitin bayanta a nan gurin ƙofar take. Nan ma ana tsayawa roƙi Allah, domin duk wanda ya shiga Ka'aba wannan lokaci ya fita ta babu tauba, abin da ake nufi ka shiga da zunubinka kuma ka fita a matsayin wanda aka yi wa gafara. Allah kai mana gafara. Sannan akwai wani guri da ake ce mar Mi'ijan. Mi'ijan shi ma yana jikin ƙofar Ka'aba, amma a ƙasa yake, a ƙasa ƙasa sosai, shine farkon Ka'aba daga ƙasa.
Sun masa tiles a gurin, marbles zai kai kamar guda takwas ko tara a jiki. Wannan gurin nan ne gun da malamai suka ce Annabi Ibrahim a nan gurin ya tsaya da Annabi Ismail suka dinga kwaɓa ƙasar da suka tada ɗakin Allah. To kuma nan gun shine gun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙa yake yawan yin nafila in ya zo jikin Ka'aba. Sannan gurin nan ne gun da Jibrilu ya fiye zuwa ya samu manzon Allah. Kuma Jibrilu ma an ce in ya zo a nan gurin yake zaman yin nafila kafin ya bar gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi ma guri ne da ake samun ijaba. Sannan guri na huɗu akwai mizabun rahama, shine indararar rahama. A jikin Ka'aba akwai indararo. Wannan indararan shi ma an tsaya gun an roki Allah, take Allah madaukakin sarki yake biyan buƙata ga wanda ya tsaya a gun ya daga hannu a gurin, mabubbugar rahamar Allah ce. Sannan na biyar akwai Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswadi lokacin da Annaba Adamu suke gina wato Ka'aba, mala'ika Jibrilu shi ya kawo Annaba Adamu wannan. Suka ce a Annaba Adamun ne da zai sauko, da Allah ya sauko da shi ya taho da wato wannan dutsen daga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Hajar al-Aswadi dutse ne fari kal, amma yau da gobe yau da gobe sai da ya koma baki saboda tsotsar zunubin halitta da yake. Don mutumin da ya je kara bakinsa a gun, kana kara bakinka to duk zunubin da yake jikinka ko duk zunubin da yake tare da kai, kai tsaye zai zuƙe wannan zunubin, zai ɗauke shi. Waɗannan gurare guda biyar gurare ne masu matuƙar mahimmanci. Duk mutumin da Allah ya kai shi ɗakin Allah mai alfarma, to ya tsaya a wannan gurin ya roƙi Allah haƙiƙanin roƙon Allah. Idan ya yi, Allah zai biya masa buƙatarsa kuma zai yaye masa damuwoyinsa. Allah ka biya mana buƙatunmu, ka yaye mana damuwoyinmu, kuma ka ba mu iko da dama mi ta ziyartar ɗakin Allah ba yankewa, tare da ziyartar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To daga nan gurin ba a sake yin wani gyaran Ka'aba mai girma ba sai a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake shekara 30 zuwa 35 ko kuma 35 kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Wannan lokaci wata mace ta shigo Ka'aba don ta kunna wa Ka'aba turaren wuta, turare irin wanda za a sa ya yi ƙanshi ɗakin Allah. Da ta kunna kuma sai gobara ta tashi, sai ɗakin ya kama da wuta ya ƙone, kuma dama ruwan sama ya mar duka ya zama ya saki jikinsa. Daga nan gurin sai ɗakin ya zama ya kusa faɗuwa gaba ɗayansa. Wannan lokaci mutanen Makka manyansu suka haɗu suka ce ya kamata su rushe su sake. Dukkaninsu kwarjini dai ya hana su na su rushe ɗakin Allah. Sai wani daga cikinsu ya ce, wai shin wannan ɗakin ba rushe shi za mu yi don mu gyara ba ko don ɓarna? Aka ce don gyara. Ito Allah baya lalatawa, baya ɓata aikin waɗanda suka yi aiki don Allah. Shikenan suka rushe kuma suka sa kuɗi cewa sharaɗi ne duk wanda zai yi, duk wanda zai kawo kuɗinsa don a ginin sai ya zama kuɗi ne na halak. Duk kuɗin da ya zama na akwai kokwantar rashin halaccinsa ba za a sa shi ba. Kuma haka aka yi, aka tara kuɗi, sai kuɗin bai isa ba. Shine sai suka yanki iya inda za su iya, sai suka bar wani ɓangare daga jikin gurin, shine Hijir Ismail. Shi ba su iya sa shi ba. An ce Hijir Ismail, daman dai kana jin hijir ka san abin da take nufi. To ɗaki ne na Annabi Ismail, yana nan a waje. To Allah ya kaddara ai haka, so da wanda bai samu damar shiga Ka'aba ba, in ya shiga wannan gurin to ya shiga cikin Ka'aba. Yana nan da ɗan ƙaramin ɗan gajeren gini aka yi bai da tsawo, an ɗan zagaye, to nan ne Hijir Ismail. Duk wanda bai iya shiga Ka'aba ba ya shiga wannan gurin, to daidai yake da ya shiga cikin Hijir Ismail. Kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi ladan da ake samu, Malam Abdullahi ku zai ba shi ladan da ake samu na wanda ya shiga nan gurin ya sallah. Ba a yin sallar farilla a gun, sallar nafila ake yi. To suna cikin wannan yanayi na gina ɗakin Ka'aba, bayan sun haɗa sai suka zo wajen saka dutsen Hajar al-Aswadi, sai rigima ta so ta kaure tsakaninsu. Ƙabilun Maka kowace ƙabila tana cewa ita za ta ɗora, ita za ta ɗora. Daga ƙarshe dai ba a ɗora ba, sai suka ce za su ba da damar duk mutumin da ya fara shigowa ta ƙofa kaza shi zai musu hukunci. To Allah shine fa'alin lima ya sha'u, duk abin da ya so haka zai kasance. Sun gama zartar da hukunci sai ga shugaba Annabi Muhammad ya shigo. Dukkaninsu da murya ɗaya suka ce radina bil amin, mun yadda da manzon Allah ya hukunci, mun yadda da manzon Allah ya hukunci. Shikenan manzon Allah suka ce ya Rasulullahi kaji kaji kaji. Kuma haka Allah yake dama ko? Wato ya turo manzon Allah dan ya zartar da hukuncin ne. Shikenan manzon Allah ya buɗe mayafin da yake tare da shi ya ɗauko dutsen ya saka. Har a lokacin dutsen Hajar al-Aswad ƙato ne. Ƙato ma'ana ƙato yana da girma. Yana da girma. Suka ɗauko Hajar al-Aswad, manzo Allah ya ɗauko Hajar al-Aswad ya ɗora, sai ya ce kowace ƙabila ta ba mu wakilci. Aka ba da wakilci, sai manzo Allah ya ba shugaban kowace ƙabila gefen mayafi, aka rirriƙe gefen mayafin. Aka ɗaga mayafin sama sai da ya zo daidai jikin dutsen inda za a sa shi, sai manzo Allah ya ɗau dutsen ya saka shi. Kaga duka aikin na manzon Allah ne. A ɗauko dutsen a ɗora a kan mayafin manzon Allah ne, a ɗauke shi daga inda yake a ɗora shi a jikin Ka'aba manzon Allah ne shi. To dutse ne ƙato, kama shi ma yau da gobe rigingimu tsakanin musulunci da musulunci da aka dinga samu da abubuwa, har ma da tarihin da aka samu akwai wanda suka zo suka sace ma dutsen Hajar al-Aswadin, da ƙyar aka kwato dutsen aka karɓo shi. Dutsen ƙato ne, ƙato ne, amma suka zo suka ci garin da yaƙi kawai aka ƙwace dutsen aka gudu da shi. Haka dai aka yi daga ƙarshe har zuwa yanzu, ko in ce har zuwa 2018 da ta gabata, dutsen ba su wuce guda uku ko huɗu ba, kuma 'yan ƙanana ne ba su wuce gaɓar ɗan yatsa ba a wannan gurin Hajar al-Aswadin. Ma'ana yau da gobe ana sacewa yana ɓata, ana fasa shi, ana ɗauke shi, haka haka sai 'yan tsugul ba su wuce girman ɗan yatsa haka, gwiwar ɗan yatsa ba, guda huɗu a jiki ko guda uku su ne a makale aka jin saka a ciki kawai. Idan kai kanka, domin a shekara abin da ya sa na faɗi 2018 saboda mun je mun shiga. Ba a da mutane da yawa, mun kan kusan 60 aikin hajji a wannan lokaci, mutane duk sun watse saura kaɗan, layi ake bi a jegun Hajar al-Aswadin, wanda da hannu kake iya ɗagawa saboda cunkoso. To amma sai da muka shiga, na shiga na leƙa na gani bai wuce guda uku ko guda huɗu ba. Ɗan mutsi mutsin ƴan duwatsun baƙaƙe ga sanan a jiki. Yau da gobe, yau da gobe ta janyo har aka tsinci kai a wannan. To Ka'aba ɗaki ne na Allah da Allah yake son sa yake girmama shi. Amma don mu gane girman ɗan adam ya huce wannan, sai manzon Allah ya ce ya fi sauƙi a gurin mutum ya sa diga da gatari ya rushe ɗakin Allah akan ya zubar da ɗigon jinin mumini guda ɗaya. Ma'ana jinin mumini a gun Allah darajarsa ya fi girman Ka'aba a gun Allah. Idan ka gane ka ce yanzu mutumin da ya sa buldoza ko madoki ya rushe Ka'aba, kai ka san laifinsa ba ƙarami ba ne gun Allah. Ya girmama laifinsa. To zubar da jinin mumini ya fi wannan girma a gurin Allah. To Allah ka tsare mu, Allah kar ka sallada jinin kowa a kanmu.
Kuma Allah kakka Allah da nama akan wani saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Baitul Ma'mur shine abin bauta a sama, ɗakin Allah a sama. Shi kuma Baitul Maqdis shine gurin da, wato shi kuma Ka'aba shine gun da ake bautar Allah a duniya. Annabi Ibrahim shine annabin da kowa yake burin ya haɗa kansa da shi, da musulmai da kafirai da mushrikai, kowa cewa yake Annabi Ibrahim nasa ne. Haka Allah ya gaya mana alqur'ani, ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikina. Inna awlan nasa bi Ibrahima lalladhina tabauhu wa hadha an-nabiy al-ummi walladhina amanu. Allah ya ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Nasari ba ne, ba mushriki ba ne. Annabi Ibrahim musulmi ne. Kenan duk wanda ba musulmi ba baya tare da Annabi Ibrahim. Kamar yadda kowace firka ta yi rigimar cewa Annabi Ibrahim nata ne. Amma Allah ya ce wanda suke mabiya Annabi Ibrahim, aulan nasu bi Ibrahim lilladhina tabauhu, wanda suka bi shi su ne mafi kusanci da cancanta da a ce Annabi Ibrahim nasu ne. Wa hadha an-nabi al-ummi wa hadha an-nabi, da wannan annabi, Annabi Muhammadu. Allah ya ce wallazina amanu, da wanda suka ba da gaskiya da me? Da Allah. Su ma su ne suka fi cancanta da su zama Annabi Ibrahim ya zama nasu. Duk mutumin da bai ba addinin Annabi Muhammadu ba, to bai da alaka da Annabi Ibrahim. Alaƙar mutum da Annabi Ibrahim shine alaƙarsa da manzan Allah. Ma Annabi Ibrahim da Saratu suna nan a sama ta bakwan su ma. A nan gurin ne manzan Allah ya ce na ga Saratu, ta ruwaya ta ce Hajaru, na gansu suna rainon ‘ya'yan marayu, ma'ana ‘ya'ya marayu. Duk ɗan da ya mutu bai balaga ba, wasu suka ce duk ɗan da ya mutu bai haura shekara 7 ba, to zai tashi a kafala ta Annabi Ibrahim. Ma'ana raino na Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine zai kula da rainansa tare da matarsa har a tashi kiyama ya je ya haɗu da iyayensa. Kuma duk mutumin da ɗansa ya mutu guda uku, kamar yadda manzo Allah ya faɗa ya ce to wannan rana alkiyama ƴaƴan nan za su yi magarkuwa ga barin shiga wuta. Wani mutum ya ce ya Rasulullahi ko biyu, ya ce ko biyu. Wani sake cewa ko ɗaya, ya ce ko ɗaya ne. Ma'ana wanda duk yake da ɗan da ya mutu, to rana alkiyama Allah zai ba shi ceton babansa. Wasu malamai suna cewa rana alkiyama babana wane ka bani cetonsa. Shi yasa idan yaro ya mutu so ake yi ka sa masa suna, ba a so ya tashi bai da suna. Ko da misali ana haifarsa a hannu ya mutu, in dai ya zo duniya da numfashi, in dai ya zo duniya a tare da shi rana alkiyama. To Allah ka datar da mu. Na'am.
وإذا هو يدخله كل يوم 70,000 ملك.
Ice kuma wannan Baitul Ma'mur din kullum mala'ika 70,000 suna shiga cikinsa. Na'am.
لا يعودون إليه.
Idan sun shiga kawai da na ruku'in duka salati suke shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ثم ذهب بي إلى سدرة المنتهى.
Ice daga nan gurin sai aka tafi da ni zuwa Sidratul Muntaha. Sai aka ce me yasa manzon Allah can ya ce urija bina ila sama'i kaza, nan kuma da aka zo Sidratul Muntaha bai ce urija ba, sai ce summa zahaba bigo, sai aka tafi da ni. Sai malamai suka ce ita saman hawanta ake yi, ita kuma Sidratul Muntaha tafiya kawai aka yi. Ma'ana kawai ganin shugaba'i an gama da sama ta bakwai kawai ya gan shi a Sidratul Muntaha.
Shi yasa ya ce ba urija ba hawa, kawai a Sidratul Muntaha na tsinci kaina. Sai malamai suka ce to idan haka ne kenan waccan tafiyar da aka dinga yi da Jibrilu aka yi ta, domin uruji ne, an hau an hau an hau, da Jibrilu aka dinga hawa. Amma da za a je Sidratul Muntaha abokin rakiya. Amma da aka je inda Jibrilun ya tsaya, tsayawa ya manzan Allah ya wuce bar Jibrilu. Kenan da manzan Allah ba shi ya san jagorancin tafiyar ba, kila da Jibrilu ne zai ci gaba da nuna masa. Amma Jibrilu kawai majalin zamun dokin manzan Allah ne. Shikenan kurin ya riƙe taguwa ko linzami, an yi tafiya, an je inda za a je, Jibrilu ya tsaya, mai aikin ya ci gaba da aikinsa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai da naje Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ita ce magariyar me? Magariyar tikewa ko da ake faɗi. Malamai sun yi maganganu da yawa kan Sidratul Muntaha, wasu sun ce yadda ake faɗe bishiya ce, bishiya ce ta magariyar da ake faɗi a Hausa. Dan rana ɗaya a mafaɗar rana ya ƙura wa duniya ido haka. Na ce waye wannan? Jibrilu ya ce min wannan shine mala'ika mai ɗaukar rai, Azra'ili ne. Shine sai manzo Allah aka ce tambaye shi, ya ce masa ya kake iya ɗaukar rayukan mutane da yawa lokaci guda? Lokaci guda ka ɗauna nan ka ɗauna can, ba a garuruwa daban-daban, ƙasashe daban-daban. Sai ya ce masa ya Rasulallah, yanzu idan a ce akwai abu a ƙwarya a gabanka, akwai abin da zai ɓuyan ma? Ice a'a. Ice to kamar haka ne, duk wanda nake so kawai haka nake in daddanne shi, duk wanda na tokare wa numfashi ya gama da shi, wannan taɓa kawai ke da yin me, duk sai ya kashe su. Allah ya sa tsakaninmu da ita da nisa. Tsakani da Allah ai muwa ba ma so ba. Allah ya sa tsakaninmu da ita da nisa. Allah ya sa mu cika da imani kuma saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ta biyu aka ce a'a, bishiyar ce duk wani halitta ɗan adam akwai sunansa a jikin ganyen bishiyar. An ce yana cewa kawai duk ganyen da ya motsi, motsewar ganye motsewar mutum, ma'ana in ya samu ganye yana motsewa to mutum bai da lafiya. Yace in ina so in barar da al'umma kawai in na daki bishiyar haka duk ganyen da ya faɗo ran nan na zube kowa. Kawai in na daka duk ganyen da girmanta shine gwargwadon mahayi ya hau doki ya yi tafiyar shekara 50, wata ruwa ta ce shekara 500 yana gudu bai tarar da ƙarshen bishiyar ba. Girman bishiyar ba? Girman bishiyar kenan. Kawai ka hau doki majiyin ƙarfin doki kai ta gudu sai an shekara 500 daga farkonta ba je ƙarshen bishiyar ba. To shi yasa muke cewa ita lahira kawai gidan ƙudura ne, ba a lissafi da ka. Duk abin da kace zaka lissafa shi a kanka wai akan lahira, hauka. Amma lahira duk abin da aka yi shi kawai ba da hankali ake auna shi ba, da ƙudura ne. Shine misali, manzo Allah yana cewa na ƙarshen shiga aljanna shine wanda Allah zai ce mar tafi aljanna, bai je ba a hanya kawai sai ya kwana idan ya ce Allah ta cika. Shine na ƙarshen fitowa daga wuta a ce tafi aljanna, sai da ya ce ta cika. Sai Allah ya ce na baka kamar duniya yayi maka, sai ya ce eh yayi, sai ya ce to na baka kamar duniya guda 10. Wannan shine talakan gidan aljanna mai girman duniya guda 10. Yanzu da wannan hankali zaka lissafa wannan? Ko? Babu. Gidajen da suka fi kowane girma gida a Kano ga zatona dai gida biyu ne. Ko? Da gidan sarki da gidan Halifa Isa Karabi ko? Wani dai mutum guda ɗaya ba wasu a ciki, to sai an bincike na hankalinsa yake. Ina yan ba da misali, wani abokina ne ya gida ya ɗauke ni muka je gidansa, muka je taya shi munna kawai sai da muka ƙirga ban ɗaki 19. Shi kaɗai daga shi sai matarsa sai yan yayansa, ban ɗaki 19 a gidan. To ai kaga wannan sai ka fara tunani da lafiya, Eh, ba in dai shi kadai zai zauna ba hankali. Kuma ɗakuna kawai akai wai ga su nan a zuba a zuba, nan ɗaki, nan ɗaki, da ban ɗaki, nan ma ban ɗaki, haka ban ɗaki. Kawai a gurin da ake shiga gate ɗin da za ka shiga, gurin parking space ɗin yana da ban ɗaki guda takwas. Wannan kaga ai ka ce ina me, sai ka ce ina hankali, ka ce wanda aka yi gori go na ban ɗaki. To mahallin shahid dai duka a ciki shine da hikima ake lissafa duniya, lahira ba a lissafa ta da hikima. Kuma ɗan adam yana lissafi ne da iya inda yake rayuwa. Yanzu ɗa a cikin uwarsa, ɗa idan mace tana da ciki, in ka kalli cikin za ga yaron zullo yake yi, yawo yake, yana tsalle, amma gashi inda uwarsa za ta yi ya yi cikinta guda 50 ko 100 misali. To duniya ana lissafa ta da hikima ne, lahira ko kawai kudura ake faɗi. Shi yasa ya ji an ce tafiyar shekara 100 kaza, tafiyar kawai haƙuri ake, kawai zuciya ta karɓa, haka Allah ya tsara, haka za a je a tara, haka za a je a tara. An ce talaka aljanna gidansa girman duniya 10, to ina za shi, me zai a ciki? Amma dai shi yasa Allah da ya tashi ya ce zai gyara halittar mu ko za mu shiga aljanna da tsawon jiki na annaba Adamu, a tsaye kamu 60, faɗin ƙirji kamu 40 ko? Mun taɓa lissafa daga nan bangon masallacin zuwa nan bai kai kamu 25 ba. Saboda haka za a tashi rana alƙiyama da ƙirji kamar masallacin nan da rabi. Faɗin ne, faɗin ƙirji. Tsawo kuma kamu 60 za a tashi da shi. Za a tashi da shekaru irin na Annabi Yusuf, talatin za a zauna, za kuma a yi rayuwar da ba ta da me, ba ta da ƙarshe, shi kenan an shiga. Eh, wannan shine yake ba mutane wato kawai dai lamarin Allah a haƙuri kawai a amsa ko a gamsu kawai a imani. Amma sunanta rayuwar da ba ta da ƙarshe, kawai in an shiga an shiga kenan, kuma a haka za a zauna, ba gaba ba baya. Shekaru ba za su yi sama ba ko ba za, sabanin duniya ko? Allah ya ce wa man nu'ammiru nunakkisu fil khalq. In dai mun rayar da kai sai mun tauyar da kai a cikin halitta, sai mun tauyar da mutum. Saboda haka ita kuma babu wannan. To kenan rayuwa za a je a yi sarmadan abadiyan kawai, ita za a je a yi ta. To kuma a nan Allah zai ba duk ɗan adam dama, duk abin da ake a duniya za a dinga yin sa a lahira. Kuma za a je a samo duk abin da ake so na sai a siyo a dawo. Za a ci ta sau ɗaya a sati ranar Juma'a. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kuma idan an je kasuwar in za a dawo, dawowa za a yi ana ƙanshin da yafi ƙanshin da aka fita da shi. Kaga sabaninta da kasuwar me? Duniya. Duk da dai ita ma kasuwar duniyar iri iri ce ko? Akwai wanda shi ma in ya je kasuwar ko? In ya tashi dawowa a nutsansa yake dawowa. Allah kai mana arziki. Kuma in ya je in ya tashi dawowa sai baka tausayi. Kuma dai haka Allah ya gina rayuwa, dole kowa ya gode masa. Wani sai an haɗa mutum biyar za su ɗaga masa buhun masara a ɗora mar aka, kuma a tambaye shi ka ji daɗi, kuma ya ce ya ji daɗi. Mutum biyar su ɗaga buhun masara mai kwano 40 a ɗora mar ana yaya ka ji daɗi, yana ya ji daɗi, kuma ya tafiya kai yana murna. Ko haka ake yi. Ya shiga ofis yana zama mutane su a ce haba yanzu ya shigo, a bashi ya me, a bashi ya huta, a bashi ya huta. Kai wannan duniya Allah ya laɗawa, Allah dai kai mana arziki saboda alfarman manzon Allah mai yawa mai amfani. A bashi ya huta. Shi kuma an ɗora masa buhun masara da mutum biyar suka kama, kuma an tambaye shi ka ji daɗi, yana ya ji daɗi. Alhaji ana rayuwa dai kawai Allah Allah kai mana ba da mu ba. To dai a taƙaice wannan bishiya tana da wannan faɗi, kuma tana da ganye, ganyenta kamar kunnen giwa yake, faɗin ganyenta, kuma faɗin wato daga randa, Haka take. To shine ƙwallon ko 'yan itatuwar wannan bishiya. Na'am.
نعم. وإذا ثمرها كالكلال.
Ice wato 'ya'yan itatuwar ta suna nan wato yadda ka san wato tukwane haka suke.
فلما غشيها من أمر الله ما غشي تغيرت.
Yayin da ta rufe mu da abin da ta rufe mu wanda Allah madaukakin sarki ya kaddara ya hukunta haka ta faru.
فما أحد من خلق الله يستطيع أن ينفعها من حسنها.
Babu wani mutumi a cikin halittar Allah da zai iya ba da labari ko faɗan kyan ko irin kwalliya ko adon da ganyen bishiyar ne yake da shi. Ana ganyen bishiyar ya yi kyau, ya yi kyau sosai, bishiyar tana da kyau. To shi sa sai manzo Allah ya ce babu wanda zai iya lissafa ta a bisa kyanta. Na.
فأوحى الله إلي ما أوحى.
Sai Ubangiji madaukakin sarki ya wahayi zuwa gare ni abin da ya wahayi.
ففرض علي 50 صلاة في كل يوم وليلة.
Sai Ubangiji madaukakin sarki ya farlanta a kaina da ma'ana akwai sallah lokacin da gari ya duhu, akwai sallah lokacin da gari ya haske. Wannan salloli biyar duk suna da muhimmanci, amma dai sallar da tafi kowace muhimmanci ita ce sallar la'asar. Haka Allah ya faɗa, hafizu ala salawati wa salatul wusta. Sai da Aisha ta ce mu zamanin Annabi da muna ma faɗa har la'asar. Hafizu ala salawati wa salatul wusta, salatul asri, da haka muke karantawa ma sai mun ce wa salatul asr. To ita ce tafi kowace muhimmanci, kowace tana da shi. Amma idan mutum ko baya zuwa sallah munafiki ba ko dalili shine abinda isa munafikai ba sa zuwa sallar asuba da isha'i a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda lokacin da duhun dare gari za a zo a yi sallar ba ma a san waye ya zo waye ya zo har sai a tashi a fita ma duka ba a gane kuwa ba saboda duhu. To yanzu kuma da me? Da haske. Zancen a ce an zo ba a gane wa ya zo ba bata taso ba. Amma dai cikar mumini shine a same shi yana yin sallah a cikin jam'i. Cikar mumini kenan. Su ko munafikai Allah ya ce la yatuna salata illa hum kusala wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ban an ce munafiki shine mutumin da ya ɓoye musulunci, wato ya ɓoye kafirci ya bayyanar da me musulunci. Shine Allah ya ce yukhadi'una Allah walladhina amanu ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'uruna fi qulubihim maradun fadadahumullahu marada wa lahum adhabun muhin. Allah ya ce mana wannan yana nuna maka cewar abin da suke ƙudirewa a ransu, su suna jin suna yaudarar Allah ne da muminai. Amma Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba wanda suke yaudara su yi kansu, wa ma yash'uruna, amma ba san ma su ne ba. Dan me fi qulubihim maradun fadadahumullahu marada. Zuciyarsu daman akwai cutar kafirci, wannan cutar ta kafirci. To Allah ya tsare mu gaburan duk abin da zai kai mu ga yin munafunci ko ɓoye abu. Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa munafiki da annamimi ba za su shiga aljanna ba. Munafunci fa shine ko da ba wancan ba na ɓoye musulun kafirci da bayanar da musulunci, shine ɓoye gaskiya da faɗar kishiyarta a fili. To aka farlanta mana sallah guda 50 a tsakanin dare da rana. Na'am.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. To Allah ya amfanar da mu, Allah ya mana jagora cikin dukkanin al'amuran mu, abinda ba za mu iya ba Allah ya iya mana, wanda suka hau kansu gare mun ka gare ka Allah ya biya mana baki ɗaya.
Amin.
Allah wannan ibada da muka fara Allah ka karɓa mana, Allah ka sanya mu cikin yantattun bayinka saboda alfarman manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasrul bil haqq wa ala alihi.